Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Karen mota ya yi ganganci da tirelar Dangote ya ɓirma gida ya murƙushe yara. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Motar kamfanin Dangote ta kashe yara har uku a garin Zaria a wani mugun haɗari da aka yi. Tirelar ta burma har uwarɗaka ta turmushe iyayen yaran wanda yanzu haka suke jinya a asibiti. Haɗarin ya faru ne a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Karen motar ya saci tirelar ubangidansa. Wata motar tirela ta kamfanin Dangote ta yi sanadiyar rayuka a garin Zaria a jihar Kaduna, inda lamarin bai zo da daɗi ba. Rahoton da Aminiya ya fitar ya ce tirelar ta shiga gidan ne da misalin ƙarfe 3 na dare, inda ta murƙushe yara har uku suna bacci. Ana zargin tirelar ta kubce wa direban ne ta kuma doshin gidan wani mutum da ake kiransa Malam Zailani. A cikin ɗakin ne motar ta murƙushe yaran Zailani, nan take kuma yaran suka tafi barzau. Rahoton ya ce bayan rasa yaran da aka yi, yanzu haka iyayen yaran suna kwance a asibiti suna ji. Wannan gida yana unguwar Juma, ƙaramar hukumar Zazzau da ke birnin Zaria. An ba da sunan asalin direban motar da Malam Abdullahi. Wani yaronsa ne ya yi karambani inda ya kai ga silwantar da rayukan jama'a.
Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.